Taimaka ki ba number wayarki domin ina so mu ƙulla alaƙar da za ta kai mu gidan aure.
Da wuri haka?
Eh mana, a yanzu ba a ɓata lokaci saboda da wuri yake ƙarewa.
Ɗan bola, ɗan bola, ya ne?
Ɗan bola, ɗan bola, ɗan bola, ɗan bola.
Ɗan bola.
Sai mun yi waya ba.
Ɗan bola, ya ne?
Tsaya maƙaryaci, ka goge namba ta.
Taya zan goge abin da ba ni na rubuta ba? Amma me yasa kika ce mun maƙaryaci?
Yanzu ka gama maganar miliyan 150. Kuma gashi abun mamaki kana nema ka tura kurar bola.
Ai ba abin mamaki ba ne ba. Abin da ya fi miliyan 150 ma zan iya mallaka. Domin nema nake yi, ba a kwance nake ba.
Wai a hakan kana nufin cewa kana da kuɗi?
Sosai ma kuwa. Ai su kuɗi sirri ne, kuma kogi ba ya ƙin daɗi. Saboda baki ga har yanzu Dangote bai daina sai da magin ₦10 ba.
Idan ba za ka damu, me sunanka?
Sunana Abdulaziz. Amma an fi sani na da Di Malam, kuma ina mugun jin daɗi idan aka ce min ɗan bola.
Wow, suna mai daɗi Abdul, idan babu damu.
Kin ga, dakata da Allah, ki adana rangwaɗa ki, ba za ta yi tasiri a nan ba. Kin tambaye ni, na baki amsa, to ki tafi mana.
Kawai ka burge ni ne, shi yasa na ji ina son.
Kin ga, dakata, kar ki sake ko da wasa ki kuskuren furta min kalmar so.
Saboda me kada na furta maka kalmar so?
Saboda ko kin furta min ita, wallahi haushi zaki ji.
To kayi min, ina son ka.
Ni ma ina son ki.
To ba ni lambar wayanka.
Wallahi ba zan baki namba ta ba.
Saboda me ba za ka ban lambar wayanka ba?
Saboda ba na son takura.
Ɗan bola.
Wallahi ba zan takura maka ba. Zan lallaɓe ka, zan tarere ka kamar sabon ƙwai.
Ƙaryar banzar, ki dai dagula man lissafi. Kin ga kina. Ne za ki tarere ni.
Ɗan bola.
Ki ba mu man yan kuɗaɗe ne.
Shin za ka iya aure na idan ka samu dama?
Me zai hana na auren ki idan kin yi daidai da ra'ayina kuma na ji son ki ya ɗarsu a cikin zuciyata?
Idan kuma ban yi daidai da ra'ayinka ba fa?
Billahi lazi ko yaƙi zai ɓalle ba zan aure ki ba. Mu je ki tarkato min kayan bola in saya in baki kuɗi.
Wai me damuwarka? Kana ta in tarkato maka kayan bola in kawo maka. Wai me haka? Ko ka manta da wacce kake tare ne?
Ɗan bola.
Sau da ce fa eh gano in ka manta in tuna maka.
Ko ɗaya ban manta ba, ina sane. Kin ga inda nake da garanti na ba akan abin da yake faɗi min ba, domin duk abin da kika lissafo ni ban ga alamar tabbatuwarsu ba. Saboda haka sai an jima.
Ɗan bola.
Kin ga, dan Allah dan Annabi ki banni in kare mutunci na da sana'ata. Ke kanki kin sani hanyar jirgi daban ta mota daban.
Haka ne, amma da ka tsaya ka saurari.
Dan girman Allah ki daina bina.
Amma baby, me yasa ka siya kayan sata a wurinsa?
Ɗan bola.
Tambayi shiga nan, kai ba sai ya tambaye ka ya ce ka rantse da Allah kayan sata ne ko kayan ka ne ba, ka ce kayan ka ne?
Wallahi haka ne, wallahi yunwa nake ji a gida kuma an hana ni abinci, isa na samu kayan sata na saida mashi.
Baby, ka sake shi sai a yi magana.
Me? Ki sake shi? Shike.
Ɗan bola, ɗan bola, ya ne?
Ɗaya, ba ni kuɗi na.
Kamar ya in baka kuɗinka?
Ke kika ce in sake shi ba, kuma na sake shi ya ruga, tun da yayanki ne kawai ki bani kuɗi na.
Baby, tunda yayana ne, ka min wannan alfarman ka ƙyale shi kawai ya ci daraja ta kawai.
Ina ba wannan magana wallahi, kin ga ni fa ba zan yi wa ɓarawo alfarma ba. Na rantse da Allah a bani kuɗi na ko in maka ku kotu.
Haba baby.
Ya daina kira na da baby fa.
Baby, akwai wasu kaya ne da na gani nake so in siya.
Ɗan bola.
A taƙaice dai ma kuɗi nake so ka bani.
Kuɗi zan baki?
Eh.
To ba zan ba da ba, na ƙarfi ne, idan kina da shi ki zo ki kwata.
To me ya zafi kuma?
Ban sani ba, ni fa na ga kin ɗauke ni tamkar asusun da kika zuba kuɗi a ciki, duk lokacin da yake so ki ɗiba ko tunanin matsalar network ba kya yi.
Tsaya ka ji, my love.
Ke wallahi ba zan saurare ki ba, tunda kin ɗauke tamkar kamfanin da kika zuba hannun jari a ciki. Sai kin ma ɓata rai fa kike tambaya ta kuɗi.
To ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan haƙura ba, ni fa dama ƙiris nake jira fa in buɗe maki aiki. Duka ba ku wata 2 fa da haɗuwa ba, amma ƙiri-ƙiri kina nema ki mai da ni karfa. Jiya fa ina ji ina gani na kawo sayan lalataccen freezer kuma saboda ƙundume da kike yi.
Wai kai me kake nufi ne?
Ina nufin ba zan baki ba, ko za ki kwata ne?
A'a, na haƙura.
Da na maki dukan huce takaici wallahi tallahi.
Baby, ni dai kawai ka turo a yi magana auren mu.
Wai ke baki san yadda aka takura talaka a ƙasar nan ba. Yanzu idan na aure ki, ya zan yi da ke? Ina zan aje ki? Sannan ta yaya za a yi ma in ci da ki?
Ba kana da sana'a ba?
Ƙwarai da gaske ina da sana'a, amma kuma cefanen yanzu ya fi ƙarfin samu. Domin ko tuwo da kike gani wanda talaka bai damu da shi ba, yanzu fa sai gidan wane da wane ake yin shi. Hatta garin kwaki wanda ake jin kunya a je shago a siya, yanzu sai kayi da gaske fa za ka iya siyan kwano ko mudu ɗaya.
Ni dai na yadda zan aure ka, kuma zan iya zama da kai a duk yanayin da ake ciki a rayuwar nan.
Wallahi ƙarya kike, da ke rasa cin yau, kika rasa na gobe, za ki fara tsine min albarka.